Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Nagartaccen Miji, wanda Fatima Sani Abubakar Ramin Amatullah ta wallafa.
Duk buƙatar da za ta kama su sai dai su yi ta anan. Su Humaira da kuka suka dawo cikin school. Kasa sauraron lakta ta yi don gaba ɗaya tsoron Allah ne ya kama ta. Humaira ce ta zauna kusa da Bili tare da cewa, "Wai Bili, me muka yi miki kwana biyu? Sai share mu kike yi kamar waɗanda suka aikata miki gagarumin laifi. Ya kamata ko wani abu muka yi miki ki gaya mana." Jin shawarar da zuciyar Bili ke bata ne ya sa ta ce, "Yi haƙuri Humaira, wallahi ba ku yi min komai ba. Kwana biyu ne bana jin daɗi, amma yanzu alhamdulillahi." Daga haka suka ci gaba da hira, amma Bili ta ɗauki aniyar ko ta wani hali sai ta raba Aliyu da Humaira, sai ta mallaki Aliyu. Babu wani mahaluki da ya isa ya raba ta da masoyinta Aliyu. Tana ji a ranta da ta rasa Aliyu gwara a ce ta rasa kowa nata, ta rasa komai nata, amma ta yi imanin muddin tana raye ba za ta bari Humaira ta kasance mallakin Aliyu ba. Dole ne ita ma ta shiga gidan Aliyu a matsayin matar so, kuma matar da take iko da miji da dukkan abin da miji ya mallaka, ba za ta yi sake ba. Yarinya karama ta nemi ta kashe ta da ranta. Bata taɓa tunanin turaren da ta ba Humaira ba zai zama sanadiyyar da za ta bar gidan ba. Dan bokanta sai da ya tabbatar mata muddin Humaira ta shafa turaren da ya bata kuma ta yi ido huɗu da magen, da zarar Aliyu ya kwanta da ita, to za ta ji babu wanda ta tsana kamar Aliyu da gidan shi. Sai ta ga saɓanin haka, wannan karan ta shirya tsaf don ganin burinta ya cika. Da yake yau ƙarfe 2 suka tashi, ofis ɗin Aliyu ta nufa. Zaune yake yana aiki da laptop a gaban shi. Ganin shigowarta ne ya sa ya ɗan dakata tare da cewa, "Wife, yau da wuri kuka gama lakta?" Kai ta ɗaga mishi don jin yadda mararta ke murɗa mata. Ganin yadda take yatsuna fuska ne ya ce, "Mai Isha, kina lafiya kuwa?" "Mm," kawai na iya cewa kafin na zauna kan ɗaya daga cikin kujerun da ke ofis ɗin. Ci gaba da aikin shi yayi, yana ɗagowa akai-akai yana kallon ta. Don tun ɗazu ya san da abin da yake damunta. Miƙewa ya nufi inda take zaune, ya kama hannunta ya ce, "Me yake damun matata?" Cikin shagwaɓa na ce, "Ciki na yake ciwo." Hawaye na bin fuskata. "Sorry love, mu tafi gida," ya faɗa yana miƙar da ni tsaye. Gida muka nufa, da kanshi ya nema mana abin da muka ci. Magani na sha, sannan na kwanta. A hankali bacci ya ɗauke ni. Wani mugun mafarki na yi, Bili na bi na da wuƙa. Duk inda na yi, wai za ta kashe ni. Ina ta miƙa wa Aliyu hannu, amma baya gani na. Tana gab da jakana na farka, baki na ɗauke da addu'a. Tashi na yi na shiga wanka. Ganin periods ɗina ya zo, ya sa na shirya jikina na fito falo. Zama na yi, ina ci gaba da assignment ɗin da aka bamu. Ganin yaya Aliyu baya gidan, da alamar fita yayi. Bili sai na hango ta durƙushe gaban wani shirgegen ƙato kamar alade. Da ka gan shi ka ga mara tsoron Allah. A zaune yake, daga shi sai wani yanki da ya rufe al'aurar shi da ita. Bukkar da yake zaune abin tsoro, duk ƙoƙunan kawunan mutane da namun daji, ga ƙadangaru curi guda a gefe, abin babu kyan gani. Bili ce ta ce, "Tuba nake boka Mandis, akasi aka samu, shi yasa wancan aikin ya lalace." Cikin wata aman murya mara daɗi ya ce, "Ke dakata, bana son jin komai daga bakinki. Duk abin da zaki faɗa aljani Margizi ya riga ya faɗa min. Kina so a raba ƙawarki da mijinta, sannan a sanya mishi sanki a cikin zuciyarsa. Kin san sharaɗin aikin mu, ki yi tunani kafin a yi miki. Duk da haka yanzu zan kwanta da ke na tsawon kwana 2." Gabanta ne yayi mugun faɗuwa jin abin da ya ce, don ta san karansu ba zai yi daɗi ba. Tunawar da ta yi yadda ta rinƙa jiyyar jikinta lokacin da ya bata wannan turare, babu yadda ta iya, haka ta amince. Ƙaton arne mara tsoron Allah ya turmushe ta, yana amfani da ita saboda rashin tsoron Allah da son duniya. Haka tana ihun azaba ya dinga amfani da ita sai da ya ɗau lokaci. Sannan zuwa lokacin Bili ta wahaltu iya wahaltuwa, a ranta gani take kamar ta gama mallakar Aliyu ita kaɗai.
Tunda Usman ya bar Dala yana komawa gida, tunanin irin hukuncin da zai yanke wa Maimuna yake. Bai taɓa tsintar kanshi cikin Ɓacin rai da damuwa ba. Babban tashin hankalin shi da tunanin shi, yanzu idan cikin da ta zubar shine rabon shi a duniya, shikenan ta gama da shi. Hawayen da yake zubarwa tun ɗazu ne gudun su ya ƙaru. Wani ɓangaren na zuciyar shi ne ya ba shi shawarar ya ƙara aure. Tabbas aure zan ƙara, ta haka ne kawai zan iya samun 'ya'ya, tunda Maimuna ta nuna ba ta son haihuwa da shi. Ya tabbata duk cikin da ta samu haka za ta dinga zubarwa. Shi kuma Usman Allah ya ɗora mishi son 'ya'ya a duniya. Babu abin da yake da muradi da son gani kamar 'ya'ya. Shawarar da zuciyar shi ta bashi ita ya bi, sai kuma tunanin wa zai aura ya faɗo mishi. Dafe kan shi yayi yana tunanin wa zai aura. Tabbas yana son Nihila, amma ta ina zai fara gaya mata? Sannan za ta aminta da shi kuwa? Tambayar da ya rasa mai bashi amsa. Don haka gobe idan Allah ya kai mu zai nemi shawarar 'yan uwan shi don jin wace irin shawara za su bashi. Ya yi alƙawarin ba zai taɓa neman Maimuna ba sai dai su ji auren shi. Zai nuna wa Momi shi ɗan zamani ne kuma ɗan halak ne, shi ya haifi cikin Adda da abban shi. Washe gari Usman bai fita kasuwa ba da wuri, kasancewar daren jiya an yi ruwa ba ɗan kaɗan ba. Sai kusan 12 ya fita, direct asibitin ƙashi ya wuce don zuwa wajen Bilal, don duk cikin 'yan uwan shi ya fi shakuwa da Bilal fiye da kowa. Direct office ɗin shi ya nufa, cikin sa'a ya tarar da shi kaɗai ne, da sallama ɗauke a bakin shi ya shiga cikin ofis ɗin. Bayan Bilal ya ba shi izinin shiga, zama ya yi suka gaisa. Usman ne ya tambayi Bilal ko yana da aiki a kusa. A'a, cewar Bilal, ba ni da aiki. Usman ne ya kalli Bilal ya ce, dama ina so mu ɗan tattauna akan wata magana, amma ban san ya za ka ɗauki magana ta ba. Bilal ne ya ce, ina jin ka Usman, tare da maido da hankalin shi gaba ɗaya yana sauraron Usman. Jin yayi shiru ne Bilal ya ce, wata magana ce da kake ta nuƙu-nuƙu? Ka gaya min dan Allah, don daga ganin ka akwai abin da ke damun ka. Ko duk akan cikin da Maimuna ta zubar ɗin ne maganar bata ƙare ba? Usman ne ya ɗaga mishi kai yana jingina da kujerar da yake kai. To yanzu ya ake ciki? Cikin sanyin murya ƙasa-ƙasa ya ce, Bilal, aure zan ƙara a cikin watan da muke ciki. Bilal ne ya yi saurin ɗago kai ya ce, Usman, aure fa ka ce za ka ƙara. Duk watan mu nawa da yin auren? Baka tunanin haka zai iya zama matsala a cikin gida? Ka fi kowa sanin irin zaman haƙurin da su mama ke yi da momi. Hakan zai iya ƙara haddasa wata ƙiyayyar a tsakaninsu. Ni kam a ganina da ka haƙura, mu ga abin da Allah zai yi. Kaga sai a sulhunta ku. Ita Maimuna ta haƙura ta daina zubar ma da ciki. Bilal ganin Usman da gaske yake son ƙara aure sai ya ce, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya zaɓa maka mace ta gari. Daga haka suka canza akalar hirar tasu akan abin da ya shafi kasuwanci. Bili na gani tana tafiya da ƙyar, ƙara kallonta na yi, duk ta ɗan yi baƙi ta rame, alamar duk daga inda take ta sha wahala.
Duban dajin da ta fito na yi da kallo, nan na tuna ashe a wajen bokanta na baro ta, kenan sai yau ta dawo. Ko da ta tsaya bakin titi ta jima before ta samu abin hawa. Ganin unguwar da aka sauke ta ne ya bani mamaki, damar 'yar Goron Dutse ce, daga ganin gidansu ka san iyayenta sai dai rufin asirin Allah. Tana shiga gidan da mahaifiyarta Anne ta fara cin karo, ba gaisuwa bare sannu da aiki. Ta doshi ɗakinta da sauri. Anne ta ƙwalla mata kira, Bilkisu, zo nan ki zauna mu yi magana. Kamar ba za ta dawo ba, sai kuma ta dawo ta zauna kusa da ita. Anne ce ta ce, Bilkisu, ki ji tsoron Allah, yau kwanan ki 3 da fita daga gida, amma ko ɗuriyar ki ba a ji. Anya kina tsoron Allah kuwa Bilkisu? Duk wanda kika ja ya zagen ke da mahaliccinki, duk abin da kike yana dawowa kunne na. Ki gaya min, tun bayan mutuwar mahaifinki me na gaza a ɗawainiya da buƙatunki? Kullum ina neman abin da zan rufa wa kaina da ku asiri. Bilkisu, menene ribar ki a yawon bariki? Kin kuwa san irin azabar da Allah ya tanadar wa mazinata? Bilkisu, ki tuba, ki koma ga Allah. Allah gafurur rahimu ne. A matsayina na mahaifiyarki ina ƙara jaddada miki ki bi duniya a sannu, ki taka a hankali. Ita rayuwa ba ta da tabbas, tashi ki ban waje. Miƙewa Bili ta yi tana gunguni, jijjiga kai Anne ta yi tana ci gaba da ƙullin alalanta. Bili kuwa ko da ta shiga ɗaki, handbag ɗinta ta buɗe tare da ɗauko dukkan maganin da boka ya bata. Wani turare ta ɗauko tare da zazzaga wani ƙullin magani a ciki. Babu abin da take banda dariya, gani take kamar.
Kamar ta samu Aliyu ta gama. Burinta bai wuce yau a ce Aliyu ya haukace akan santa ba. Wanka kawai ta yi, ba sallah babu salati. Haka ta kuma ɗaukar wanka ta fita don aiwatar da aikin da boka ya sanya ta. Kamar yadda ya sanar da ita, haka ta je ta samu tsohuwar rijiya a cikin makabarta ta wulla asirin da ya bata. Direct gidan hutawar Ima ta nufa, wani Kirista ne da suka haɗu da shi a wani restaurant da ta je cin abinci. Tun daga nan suka jone tamkar miji da mata. Haka suke rayuwarsu, babu abin da ta nema ta rasa na sutura. Duk tsadar sutura idan ta ce da Emi ya sai mata, haka zai lale kuɗi ya bata. Shi yasa idan ba wanda ya san asalinta, babu wanda zai mata kallon 'yar talakawa. Kowa kallon 'yar mai kuɗi yake mata. Hatta da su Maira ba su san Bili ba 'yar wani hamshakin bace, sai daga baya sannan ta tabbatar ba 'yar wani kusa a gwamnati bace. Duba da irin suturar da take sanyawa, ko da ta ƙarasa direct ta shiga don ba ta da shamaki da gidan. A cikin falo ta tadda shi daga shi sai gajeren wando da singileti. Zama ta yi bisa ɗaya daga cikin kujerun da yake zagaye da falon, tana sauke numfashi haɗi da cire mayafinta gefe. Kallon ta yi tare da miƙa mata hannu, ganin ta ƙi zuwa ne ya sa Emi cewa, "Come on, Billy." Miƙewa ta yi tare da shigewa cikin jikin shi, tana bin shi da kallon tatattun 'yan bariki waɗanda suka riƙa a bariki. Daga haka suka fara rikita junansu da mugun romancing, tamkar ba yanzu mahaifiyarta ta gama yi mata nasiha ba. Sun jima suna aikata masha'arsu kafin ya sallame ta ta nufi gida. Al'amin tun da ya tafi wajen aiki bai sake dawowa gida ba, sai yau da ya samu hutu daga gurin aiki. A yau kuma yake sa ran insha Allahu jirgin shi zai sauka a garin Kano, garin da yake mishi kunci a duk lokacin da ya tuna yayi babban rashi, rashin da ba zai taɓa maida irin shi ba. Baya tunanin zai samu mace kamar Humaira, shi gaba ɗaya soyayya ta fita a ran shi, baya tunanin a kusa zai ƙara soyayya. So ɗaya ne yake wa Humaira, kuma tunda babu ita bai ga wadda zai so ba bayanta. Tunda ya taho tunanin da yake kenan har jirgin su ya sauka a filin jirgin Aminu Kano. Fitowa yayi cikin takun shi na jarumta, tabbas Al'amin ba shi da makusa ta ko ina, mutum ne mai haƙuri da kawaici, uwa uba kyau, ilimi, ko ta ina Al'amin nagartaccen mutum ne. Hango Nana da Anisa da Al'amin yayi sun nufo inda yake da gudu, da sauri ya buɗe musu hannayen shi suka faɗa jikin shi, rungume su yayi, fuskar shi na cike da farin cikin ganin ƙannan nashi. Ganin ummin shi tana ƙarasowa inda suke ne yasa ya zame su Nana daga jikin shi yana ƙarasawa kusa da Ummi. Rungume shi tayi tana jin farin cikin ganin ɗan nata cikin ƙoshin lafiya. Ko su Anisa da ta haifa ba ta jin son su kamar yadda take son Al'amin. Kwantar da kanshi yayi a jikinta yana sauke ajiyar zuciya kamar ƙaramin yaro. Janye shi tayi tare da riƙe mishi hannu suka nufi mota. Direban su yana ɗauke da trolley ɗin Al'amin. Tsakanin Nana da Anisa har rige-rigen zama kusa da Al'amin suke yi. Dariya kawai yayi, da haka suka ɗau hanyar gida. Bayan magariba malam da kanshi ya kira Usman ya sa aka kira mishi Maimuna. Ganin haka mami ta kama hannunta har fat ɗin inna. Sai wani langwaɓe kai take kamar wadda ta shekara ba lafiya. Ganin babu su mama su Abba da Daɗi ne yasa Abi nuna wa Momi hanyar waje tare da cewa, "Fa'iza, fita a nan wajen tunda baki ga sa'anki a nan wajen ba." Cike da raini da rashin kunya Momi ta ce, "Gaskiya Abban Maimuna, ba zan iya fita ina ji ina gani a cutar min da yarinya ba. Kuma ƙarshe a aika a ce ta zo. Na san bai wuce a ce za a yi sulhu ta koma gidan Usman ba ko? To wallahi ni ba zan ɗauki rainin hankali ba." Saboda Maimuna ta ce bata shirya haihuwa yanzu ba, ta zubar da ciki sai ya hau dukanta, tunda auren babu dole ba bisa son raina da na yarinya aka yi aure ba, to ba za ta koma gidan Usman ba. Ya sakar min ya ta auri wanda ranta yake so. Babu wanda ya katse ta har sai da ta kai aya, sannan Abi ya ce, "Usman ba zai saki Maimuna ba, amma zai ƙara aure tabbas. Fa'iza, kina cin albarkacin 'ya'ya, wallahi da babu abin da zai hana ni sallamarki saboda kin ishe ni, na gaji da halayyarki." Ganin yadda Abi ke faɗa Momi na mayarwa ne ya sa Malam Baba tsawatarwa Abi har yayi shiru. Malam ne ya kalli Usman tare da tambayar shi abin da Maimuna ta yi mishi har ya yi mata wannan duka. Bai ɓoye mishi yadda suka yi da ita ba. "Ke Maimuna, haka aka yi?" "I baba malam," kai tsaye ta gaya mishi. Malam ne ya Ya ce, ke ba a haihuwa aka haife ki, ko kuwa duk salon wulaƙanci ne yasa kika zubar da cikin da ya kasance na halak? Cikin fitsara ta ce, ni kawai ban shirya haihuwa da wuri ba. Inna ce ta ce, shikenan, tunda ke baki shirya haihuwa da wuri ba, shi Usman ɗin sai ya aure wadda ta shirya haihuwa. Ki tashi ki bi mijinki gida. Idan ba haka ba kuma na rantse da Allah yanzu zan sa ubanki ya sallami wannan gurɓatacciyar uwar taki da ba ta ganin kowa da mutunci. Malam ne ya ce, babu saki, kawai umarni na baki wanda ko ubanki ba zai tsallake ba. Daga nan ki tashi ki bi mijinki gida. Daga haka malam ya tashi, inna ma ta miƙe. Dadi da Abba ne suka ƙara bawa Usman haƙuri. Shi kam Abi ya rantse sai Usman ya ƙara aure. Maimuna kam ko a hanya bakinta bai yi shiru ba. Ta dage sai gaya wa Usman magana take yi son ranta. Ko kanki bai ce mata ba har suka ƙarasa gida ba tare da ya kalli inda take ba. Ya buɗe mota ya fice. Direct room ɗin shi ya wuce. Dan yadda yake jin zuciyar shi, idan ya biye wa yarinyar zai iya ɓalla ta a banza a zo a haifi ɗan da ba ido. Cikin ruwan sanyi zai gasa ta ba tare da duka ko zagi ba. Sai da ya kammala duk abin da ya saba kafin ya kwanta, sannan ya lalubi nambar Nihila dan ya daɗe da nambar ta a wayar shi. Ganin yadda malam ya katse musu hanzari ta hanyar yi musu mata, amma yanzu gaba ɗaya hankalin shi ya karkata akan yarinyar don nutsuwarta ba ƙaramin burge shi take ba. Yanayin kamun kan yarinyar tun daga nan zaka fahimci ta samu tarbiyya mai kyau. Duba da yadda zaka ga wasu 'yan matan a wannan zamani babu kamun kai, sun maida kansu marasa nutsuwa, inda zaka ga ana zagin iyaye ta hanyar cewa basu bawa yaransu tarbiyya ba, alhalin abin ba haka yake ba. Zaka ga uwa tana iya bakin ƙoƙarinta, amma da yaro ya fita waje sai abin da ya ga dama yake aikatawa. Ya kamata iyaye su dinga lura da yaransu kan yin mu'amala tun kafin tafiya ta yi nisa. Allah ka shirya mana zuri'a. Nila da ke zaune kusa da mamma mahaifiyarta suna hira cikin so fahimtar juna irin ta uwa da ta shaƙu da yarinyarta. Jin wayar ɗinta na ringin ne ya sa ta kai hannu ta ɗauka. Ganin baƙuwar namba ne ya sa ta ɗan yi jim kamar ba za ta ɗaga ba. Ganin haka da mamma ta yi ne ya sa ta ce, Nihila, ba kiranki ake ba? Zuwa lokacin wayar ta riga ta yanke. A hankali kamar mai raɗa ta ce, Mamma, baƙuwar namba ce, ban san mai kira ba. Ki ɗaga mana ki ga waye kira ki. Daidai lokacin wayar ta ƙara ɗaukar ringin. Ɗagawa ta yi tare da sallama. Jin muryar namiji ne ya sa ta ɗan janye wayar daga kunnenta, don ita dai ta san babu wanda ta bawa nambar ta. Daga ɓangaren Usman, rasa me zai ce da Nihila yayi. Zuwa can da yayi shahadar sake yi mata sallama. Cikin nutsuwa ya ce, amincin Allah da albarkar su tabbata ga kyakkyawa kuma kamilar mace wadda kowane namiji ke burin samun kamar ta a matsayin matar aure. Ɗan jim ta yi kafin ta ce, kai ma amincin Allah ya tabbata a gare ka. Usman ne ya ce, na san baki gane mai magana ba, duba da baƙuwar namba da kika gani. Wani bawan Allah ne ya zo da ƙoƙon barar shi, ina fatan zai samu karɓuwa.
To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Nagartaccen Miji.